Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Ranar naka, kashi na 7. Sweetheart, wai ko dai ka manta da wa kake magana ne? Ba fara ba bace mai aikinmu. Zulai ce da ta zo daga ƙauye kake cewa wai ta shiga kicin ɗinmu mai ɗauke da kayan girki na zamani ta dafa ruwan zafi. Ta iya amfani da gas ko electric cooker ne? Ko kuwa so kake ta haddasa mana gobara saboda jahilci da ƙauyancinta? Maganganun Binta masu kama da saukar tafasasshen dalma a zuciya suka sauka a kunnuwanta. Jikinta a sanye ƙwarai ta jiyo tana kallon Bintu da tunda ta faɗi maganganun ta mai da kanta ta kwantar a ƙirjin Hafiz kamar ba ita ta faɗa ba. A muzance ta kalla Hafiz da shi ma ita yake kallo, idanunta cike da hawaye. Shi ko idanun shi na ɗauke da wani irin yanayi ne da baki ba zai iya fassarawa ba. Kawar da fuskar shi daga gare ta ya mayar kan matar shi kafin ya amsa mata da cewa kuma fa haka ne my dear, wallahi shaf na manta. Sai kuma ya sake mai da idanun shi kan Zulaika ba tare da wani yanayi na tausasawa ba, ya ce ki ajiye flax ɗin a nan. Yanzu idan mun tashi Binta za ta dafa ruwan mu taho mata da shi. Dama akwai magunguna da alluranta, duk za mu haɗo mu taho da su. Ki gaishe ta da jiki. Na dawo ofis ɗazu a gajiye shi yasa ban shigo ba. Ba za ta ce ga sanda ta ajiye flax ɗin ba, balle kuma ta bada labarin yadda aka yi har ta fice daga falon. Kawai ta tsinci kanta ne a ƙofar ɓangaren su, tana tafa kamar ana jaye da ita saboda tsananin tashin hankali. Har ta sa hannu za ta murɗa hannun ƙofar ɗakin sai kuma ta fasa. Can kusa da famfo ta je ta tsuguna, ta sha kukanta ta gode wa Allah, kafin ta ɗauro alaula ta shiga cikin ɗaki. Har wannan lokacin jinta take a muzance. Duk da ba yau ne farau ba, da Binta ta ci mata mutunci da tozarta ta, amma bata taɓa gurza mata wanda ya tsaya mata a rai kuma ya ƙona mata zuciya irin wannan ba. A yadda take ji a ranta, gidan da komai na cikinsa ya gama fice mata a rai. Babu abin da take so irin ta buɗe ido ta ganta a ƙauyensu. Ko da ta shiga cikin ɗakin, sai jan gefen hijabi take tana rufe fuskarta. Sai kuma Allah ya taimake ta tarar innayen na sallah. Ba ta ɓata lokaci ba ita ma ta tada kabara sallah. Tana idarwa ta haye kan gado ta duƙunƙune jikinta da bargo kamar mai jin sanyi. Tana jin shigowar sa Hafiz da Binta ta sake ɓoye kanta, kamar bata san Allah ya rayuwarsa a cikin ɗakin ba. Zulai bacci take ne? Binta ta tambaya da kara ɗin muryar da Zulai ɗin ta rasa ko ta mecece. Ba ina da aka tambaya ba, hata Hafiz sai da ya kalli Bintan da irin kallon na mamaki. Yau kuma ke ce kike tambayar Zulai? Lura da irin katobarar da ta yi, ya sa ta yi saurin gyara maganar ta cewa gani ne ta kwanta ta rufe jikinta duk da zafin da ake. Ka san baya ba ta da kaɗan. Idan ba ta da lafiya ne ai gara ta faɗa a bata magani. Anyway, ina ya ƙarfin jikin? A hankali ta ajiye tasba hannunta a gefe ɗaya, ta ƙura Bintin idanu. A zuciyarta ko addu'a take Allah ya kare ta da zuri'arta daga sharrin Bintu. Dubi dai yanzu yadda take tambayar ta ƙarfin jiki da kulawa da damuwa a fuskarta, da yake a gaban Hafiz ne. Kamar ba ita ce ta wulaƙanta ta ɗaza a asibiti ba. Auta lafiyar ta ƙalau, ni kuma jikina da sauƙi alhamdulillah. Da amsa da yanayi na ba yabo ba fallasa, bayan ta yi matuƙar ƙoƙari gurin kawar da tunanin da ke dankara a zuciyarta. Irin kallon da Inaya ta ƙure ta da shi, shi ya ɗan sanyayar mata da jiki. Nan take ta fara addu'a a zuciyarta kar Allah ya sa Inaya ta tora mata asirin irin yadda ta banzatar da ita ɗaza a asibiti. Ko da ta ji amsar da Inaya ta bata, sai ta kasa sakin jiki, ta ci gaba da kwarkwasa kamar yadda ta shiga cikin ɗakin da farko. Gana har lokacin idanun Inaya na kanta, sai ta fara jin ta muzanta. A dole ta saukar da ƙwayoyin idanunta ƙasa, ƙirjinta na bugawa kaɗan-kaɗan. Ta kasa ƙara cewa komai. Sai Hafiz ne ya amsa magana Inaya da cewa masha Allah, Allah ya ƙara sauƙi Inaya. Ga magunguna da alluran ki nan Binta ta taho da su. Kuma kin ji wani ikon Allah? Ashe duk irin ciwukan da aka yi tsammanin samu a jikinki ma babu su. Zazzabin cizon sauro ne kawai, sai typhoid da aka samu a jininki. Kin ga a wannan karan da ya zama dole ina yake haƙura da kwanciya babu gidan sauro. Kuma shan ruwan ƙauyen nan ma ya zama dole ki haƙura da shi. Zan dinga aika miki da tsaftataccen ruwa duk ƙarshen wata insha Allah. Domin likitoci sun tabbatar da hanyar farko da kamuwa da typhoid daga ƙazantaccen ruwan sha ne. Hafizu, wannan ruwa da kake kira da ƙazantacce tun kafin a haife ka shi muke sha, da shi muke komai. Kuma kai ɗin ma kafin barowar ka ƙauyen, wannan ƙazantaccen ruwan da kake sha, kuma shi ya raye da kai har zuwa girmanka.
Inaya ta katse shi da ɗan murmushi a fuskarta na jin daɗin yadda ƙarara ɗan nata yake nuna damuwa da lafiyarta. Ƙara gyara zama yana ci gaba da yi mata ƙarin bayani. A fuska da muryarsa babu abin da yake fita sai matsananciyar ƙaunar mahaifiyarsa. Duk da haka dai Innayi, kin san yanzu abubuwa sun canza ba kamar da ba. Yanzu cututtukan ba wuya sun shiga jikin ɗan adam. Don haka ya zama dole mu riƙa kiyaye duk abubuwan da aka tabbatar mana da suna da rawar takawa wajen ɗabbaka samuwar cututtuka a jikinmu. Amma idan baki gamsu ba, ga Bintu nan, tunda ita ce likita, za ta miki cikakken bayanin da zaki fahimta na abubuwan da ya kamata a ce kin kiyaye. Ya mai da idanu kan Bintu yana jiran ta yi wa Inaya ƙarin bayani kamar yadda ya nema. Abu ɗaya da bai sani ba shine, Bintu dai ba baka sai kunne. Sai a yanzu ne duk irin cin kashi da tozarcin da ta yi ma Inaya tun bayan fitarsu yake dawo mata a rai. A tsorace take sosai kar Inaya ta yi saɓil da baka ta furta ɗaya daga cikin abin da ta aikata mata. Eh, haka ne my dear. Inaye, dan Allah ki kiyaye. Duk abin da zan faɗa, my dear ya riga ya faɗa. Yanzu dai bari in haɗa alluran in yi miki, in baki magunguna. Ina fatan kin ci abinci. Ta ƙarasa da tambayar har lokacin ta kasa ɗaga idanun ta kalli Inaya cikin ido. Eh, na ci. Inaya ta amsa, idanunta na kallon irin ruɗewar da Bintin take ciki. Duk da ta yi hasashen me ya ɗaga hankalin Bintin cikin ƙanƙanin lokaci haka, amma san bata yi niyyar tona abin da ta yi mata ba. Idan ta yi hakan kamar bata gode wa Allah ba, da ya dube ta ya haɗa ta da Karimatu a lokacin da Bintin ta so ta tozarta ta. Tana kallo Bintin ta haɗa allura har guda biyu ta yi mata, sannan ta ɓallo magunguna kala huɗu kowanne ɗaya-ɗaya ta miƙa mata. Hafiz ya buɗe ɗaya daga cikin gororon ruwan da ke cikin ɗakin, ya zuba a kofi ya miƙa mata. Sai da ta sha magungunan ta haɗiye, sannan Binta ta fice daga ɗakin bayan da ta ba su uzurin za ta je ta amsa waya. Nan ta bar Hafiz suna ci gaba da hira da Innayi. Ita dai ta cika abujanta iska tana sauke ajiyar zuciyar samun nutsuwa. A lokacin bata daina addu'ar Allah ya kulle bakin Innayi, kada ya bata ikon tona asirin tozarcin da ta yi mata a asibiti. Duk abin da ke faruwa har zuwa ficewar Bintu da ficewar Hafiz bayan an kira sallar Isha, Zulaika tana jin su. Ko ƙoƙarin motsi ba ta yi ba ne domin ba ta ƙaunar tozali da ɗaya daga cikin fuskokin su biyun. Auta, wai lafiya kike kuwa? Inaya ta jefa mata tambayar lokacin da ta yaye rufar da ta yi wa kanta. Ta miƙe ta zauna a kan gadon tana mutsutsaka idanunta kamar wacce ta farka daga bacci. Lafiya ƙalau, kawai dai bana jin daɗi ne. Ta amsa fuskar ta ba walwala. Wallahi Inaya duk na ƙosa mu koma gida. Ta sake faɗi fuskar na bayyana da gaskiyar magana daga zuciyarta ne. Daƙiƙu 30 Inaya ta ɗauka tana karanta yanayinta. Irin shirin da autar ta yi tun bayan da ta idar da sallah, ta san ba haka kawai ba ne. Amma tun da bata faɗa mata komai ba, sai bata matsa mata da tambaya ba. Domin wani sashe na zuciyarta yana tunanin ko don magana auren da ta yi mata ɗazu ne ya canza yanayinta. Na nauyi ajiyar zuciya ta sauke kafin ta ce, ki kwantar da hankalinki, kamar gobe ne za mu koma gida insha Allah. Duk da kasancewarta cikin mutane masu nauyin bacci, irin numfarfashin da Inaya take ja sama-sama tana saukiya a wahalce ya fi ƙarfin a ce ta gagara farkawa. Bayan ƙarfin nishin kuma kusa da kusa suke kwance. Tun tana jin nishin kamar a mafarki, har dai daga baya ta tabbatar da ba mafarki take ba, don haka ta farka a firgice. Inai, inna lillahi, me yake damunki? Ta jera mata tambayoyin a ruɗe. Kafin ta amsa da saurin gaske ta miƙa hannu ta taɓa wuyan Innayin. Matsanancin zafin da ta je sa ta yi saurin ɗauke hannunta a gaggauce. Subhanallahi, jikinki zafi sosai Innayi. Zazzaɓi kike yi ne? Bari in kira yaya. Ba tare da duba tsalawar dare ya fara yi ba, ta yunƙura ta sauka akan gadon. A galabaice Innayi ta riƙo hannunta. Dare, dare ya yi, ki ƙyale shi har zuwa da safe. Ta yi magana da kyar da yanayin da ke bayyana tana cikin mawuyacin hali. Tafin hannun Zulaikan da ke cikin nata ta sake riƙewa sosai, ta ja hannun nata a hankali har zuwa kan goshinta. A jigace ta sake cewa, kai na ciwo sosai kamar zai faɗi. Ki kama min auta. Ta sake faɗi a wahalce. Kasancewarta mai saurin kuka tuni har hawaye ya wanke mata fuska. Ta matsa sosai kusa da Innayan ta ɗauki kanta ta ɗora akan cinyarta. Kamun kai ta yi mata kamar yadda ta buƙata. Bayan ta gama sai ta ci gaba da tofa mata duk addu'a da ta zo bakinta. Ko da ta ɗaga idanu ta kalli agogon da ke makale a ɗakin cikin ɗan madaidaicin hasken da suka bari a kunne idan za su kwanta, sai ta ga ƙarfe 3 na dare saura minti 8.
Sai a lokacin ita da kanta ta ga rashin dacewar kiran Yaya Hafiz ɗin a wannan tsakiyar daren. Do irin baccin da ke idanunta tuni ta neme shi ta rasa. A taƙaice ma idanunta bushewa suka yi. Idanunta biyu tana hawaye, tana tofe Inaya da addu'a har zuwa lokacin da ladanin unguwar ya kwaɗa kiran sallar farko. A wannan dare, ta shiga gagarumin tashin hankali na irin wanda bata taɓa shiga ba a rayuwarta. Tun da ta yi wayo, bata taɓa ganin Inaya cikin ciwon da ya gigitar da ita, ya fitar da ita hayyacinta cikin ƙanƙanin lokaci irin haka ba. Ko wannan ciwon da take har ya zama sanadiyar da ya sa suka baro garinsu zuwa Abuja, bai mata tsanani haka ba. Bata taɓa tsammanin Inaya za ta kai asuba a raye ba. Ta gama fitar da rai cewar Inaya za ta ci gaba da rayuwa, saboda yadda numfashinta ma a walce take ja tana saukewa da kyar. Amma da yake rayuwa da mutuwa da a hannun Allah suke, sai gashi cikin hukuncin Allah ana tayar da iƙamar sallah asuba, wani na nauyin bacci ya awon gaba da Inayi. Minti ɗaya, biyu sai ta kara kunnenta a hancin Inayi don ta tabbatar da baccin take yi ko ba baccin ba ne. Sai da ta tabbatar baccin ne kafin ta iya kwantar da kan Inaya a hankali akan fulo, ta sauka daga kan gadon. Ƙafafunta duk sun yi tsami, idanuwanta sun kumbura tulu-tulu saboda kuka. Jikinta a sanye ta shiga ban ɗaki don ɗauro alaula. Ko da ta idar da sallah, ba ta tsaya yin azkar kamar yadda take duk bayan sallah asuba ba. Ta yi addu'a a gaggauce ta sake hayewa kan gadon, tana ɗan tattaɓa jikin Innayi. Cikin hukuncin Allah kuma sai ta ji zazzafan zazzaɓin ya sauka gaba ɗaya, har ma wani zufa ne ke tsatsafowa a kan goshinta. Gefen hijabin da ke jikinta ta sa tana gogewa Inaya gumin, tana sauke na nauyi ajiyar zuciyar samun nutsuwa. A nan kan gadon ta ci gaba da azkar har zuwa sanda wanda da daɗin bacci ya kwashe ta. Sallamar da Hafiz yake ta doka a ƙofar ɗakin shi ya farkar da ita a firgice daga wani mummunan mafarki da take yi a daidai lokacin. Karab idanunta suka faɗa kan agogo, ƙarfe 7:42 na safe. E zuwa lokacin, Hafiz ya gaji da sallamar da yake ta yi yana ƙarawa, ya shiga cikin ɗakin don ganin lafiya suke kuwa. Idanunsa cikin nata ya zabga mata harara. Dan tsabar iskanci kina ji ina doka sallama amma kika ki amsa? Ya haƙuri, bacci nake, sallama ka ce ma ta tashe ni. Ina kwana? Ta jera mishi maganganun cikin sanyin murya. Kamar dai ba Zulai ɗin da ya san ta yi bala'in raina shi ba. Irin yadda ta amsa mai, har sai da ya sa shi ya ƙara kallonta sau ɗaya. Sai ya ga ta sunkuya da kanta ƙasa tana wasa da yatsun hannunta. Ta haɓe baki yayi, ya ƙarasa cikin ɗakin har kusa da gadon, idanunsa akan Inaya da har lokacin take bacci. Wani irin bacci Inaya take yi haka? Ina fatan dai lafiyar ta ƙalau. Ya tambaye ta ba tare da ya amsa gaisuwarta ba. Babban dalilin da ya sa shi yin tambayar kuwa shine bacci bayan sallah asuba ba ɗabi'ar Inaya ba ce. Ko lokacin azumi ita ba ta koma irin baccin nan na bayan sallah asuba. Zama take ta tasbihi da istighfari har gari ya haske sosai, ta yi sallar walha. Ko za ta kwanta sai bayan ta idar da sallar walha. Wato 9:30 zuwa ƙarfe 10 na safe. Ba ta da lafiya. Kwana ta da zazzaɓi mai zafi a jikinta kamar ba za ta wayi gari ba. Bakin ke sari ɗanyen kashi, sakarya kawai, wacce bata iya magana ba. Kawai dan ta kwana da zazzaɓi a jikinta sai ki ce kamar ba za ta wayi gari ba. Na ya ci gaba da zazzaga mata faɗa ta inda yake shiga ba ta nan yake fita ba. Kawai dan ta ce Inaya kamar ba za ta wayi gari ba. Ita dai Zulaika shiru ta mishi. A madadin ta ce wani abu ma sai ƙara sun koyar da kanta ƙasa ta yi, idanunta na tsiya yadda hawaye. A zuciyarta take ƙara tunanin irin rijiya da bayan da Inaya ta tsallake jiya. Duk da tana yarinya kuma ba a taɓa yin mutuwa a gabanta ba. Ta san ba ta yi kuskuren cewa irin zazzaɓin da Inaya ta yi jiya kamar ba za ta wayi gari ba. Amma tunda ba a gaban shi aka yi ba, dole ta yi mishi uzuri. Ta san babu ma amfani mishi ƙarin bayani don ba zai fahimce ta ba. Tana jin sha ya gama zazzaga masifar da yake yi ya fice daga ɗakin a gaggauce yana jan tsaki. Zuciyarsa cike da ɓacin ran kalmar da Zulaika ta faɗa. Shi yasa san baya shiri da yarinya, bata iya magana ba. Wasu lokutan haka take sakin maganganu kamar ta ci kashi. Bai daɗe da fita ba ya dawo cikin ɗakin. Bintu na biye da shi cikin shirinta na fita aiki. Sai ɓata fuska take kamar an yi mata dole. Amma ko da Hafiza juya yana nuna mata Inaya da yi mata ƙarin bayanin kwana da ta yi da zazzaɓi, sai ta yi saurin daidaita fuskarta zuwa yanayin jimami da tausayawa. Duk abin da take yi, ƙasa-ƙasa Zulaika ke kallonta, zuciyarta cike da mamakinta. Tana sana ko gaishe ta bata yi ba, dan har lokacin ɓacin ran cin mutuncin da tozarcin da ta yi mata jiya bai bar zuciyarta ba. A tausashe Bintin ta kalli Hafiz tana masa ƙarin bayani bayan ta ɗan tattaɓa jikin Inayin sama-sama. A lokacin ita ma Inayin ta farka, ta buɗe idanunta a jigace tana rarraba idanu a tsakaninsu. Sweetheart, ka kwantar da hankalinka.
Dama dole za a sami irin waɗannan ƙananan matsalolin. Magunguna da alluran da na kawo mata masu kyau ne sosai. Don haka a karan farko dole ta fuskanci irin waɗannan matsalolin. Tunda a iya tsawon rayuwarta bata taɓa amfani da magunguna masu kyau da ƙarfin waɗannan ba. Cikin ƙanƙanin lokaci za ta daina fuskantar zazzaɓin. Magungunan kuma za su fatattaki duk wani typhoid da malaria da yake jikinta. Da damuwa sosai a fuskar sai ce, yanzu babu wani taimako da za a iya mata ta daina fuskantar zazzaɓin? Ki dubi fa yadda idanunta suka yi zuru-zuru. Zazzaɓin dare ɗaya kawai? I'm sorry to say, gaskiya babu. Hakanan za mu yi haƙuri ta ci gaba da shan magunguna. Ka san kuma jiki-jiki, kowa da yadda magani da allura ke aiki a jikinsa. Ita wannan alamun shi ya bani tabbacin maganin da alluran sun karɓe ta. Kuma fa ba lallai yau ta yi zazzaɓin ba. Ka kwantar da hankalinka please. Sai kuma ta mai da hankalinta kan Inaye. A tausashe ta fara gaishe ta da jiki. Sannu Inaye, Allah ya ƙara sauƙi. Yanzu dai Zule ki kama ta zuwa bayi ki wanke mata baki ta yi breakfast. Sai in yi mata allura kafin in fita. Insha Allah za ta samu sauƙi sosai. Ta ƙarasa magana idanunta na kan Zulaika da har lokacin ta ƙi yarda ta ɗaga fuska su kalli juna cikin ido. Ko kafin Zulaika ta yi yunƙurin ɗaga Inaye da ko magana ba ta iya yi, har Hafiz ya tarairayo ta zuwa jikinsa, a tausashe ya zaunar da ita. Sannu Inaye, Allah ya baki lafiya. Inaye dai ba baki sai kunne, ta kasa amsawa, sai raba idanu take tsakanin shi da Zulaika da suke ta jera mata sannu kamar za su ari baki. Ta haɓe baki Bintu ta yi ta fice daga ɗakin. Bayan ta ba Hafiz uzurin bara ta je ta ƙarasa shiryawa kafin Inayin ta gama. Zan yi wanka, sai in yi sallah. Inaya ta yi magana a hankali sosai, yadda har ba su ji abin da ta ce ba, sai da Hafiz ɗin ya kara kunnensa daidai bakinta. Zaune da ita ya a gefen gadon ya jingina mata fulo. Da rawar jiki ya shiga ban ɗakin ya sarka mata ruwan wanka. Har cikin ban ɗakin ya kai ta. Ya umarci Zulai da ta taimaka mata ta yi wankan da alaula kafin ya fice daga ɗakin. Can ɓangaren sa ya koma a gaggauce. Ɗakinsa ya shiga ya sauya kayan jikinsa saboda ya mutsewar da ya a dalilin hidimta ma Inayi. Bai ɓata lokaci ba ya fice daga ɗakin ya wuce kicin. Tsaye yana ɗan tunanin abin da ya kamata ya yi. Sai kuma ya buɗe kayan karin kumallon da Bintu ta shirya mishi a cikin basket zai wuce da shi ofis. Ya ɗauko ɗaya daga cikin kulolin da ya siyo ma Inayi. Ya juye su gaba ɗaya. Jikinsa sai rawa yake. Bai ce wa Bintu da ke tsaye tana kallonsa komai ba, ya fice daga kicin ɗin. Duk abin da yake tana tsaye tana kallon shirin ta ɓace. Ta kasa ce mishi komai saboda ƙuncin zuciya. Bayan fitarsa a fili take ƙara Allah wadai da zuwan Inaya gidanta. Domin a zuwansu ne ta ga abubuwa mabambanta da bata taɓa tsammanin za ta gansa ba daga ɓangaren Hafiz ɗin. Tun bayan zuwansu, kwanaki 2 kawai ta ɗauka tana yi musu abinci a mutunce, kuma sau uku a rana. A rana na uku ta sakar ma mai aikin tarabar gamar komai nasu. Haka kuma ba su dafaffen abinci sau ɗaya a rana. Ita da kanta ta ɗebi kayan ti da flax da kofuna ta kai musu can ɓangaren da suke. Sannan ta zauna cikin gwari-gwari ta yi musu bayanin da ta ɗauki tsawon daƙiƙu tana tsarawa a zuciyarta. Ina ga waɗannan kayayyakin. Kayan ti ne wadatacce wanda za ku riƙa amfani da su gurin karyawa iya tsawon kwanakin da za ku yi a gidan nan. Idan sun ƙare kar ku ji komai a faɗa min. Sannan a ɓangaren abincin rana da yamma, na faɗa wa Baba Rabi ta dinga dafa komai a wadace tana zubo muku isasshe a kula wanda zai ishe ku cin rana da dare. Ku yi haƙuri, kun san yanayin aikina ba na zama ba ne. A mafi yawancin lokuta, da ni da Maidiya, abincin dare ne ko na safe kawai muke ci tare cikin nutsuwa, saboda yanayin aikinmu yana da bambancin lokuta. Ko a cikin kwanaki biyun nan da kuka ga na samu lokacin kula da ku sosai, hutu ne na samu a gurin aiki. Yanzu kuma hutun ya ƙare. Ina fatan za ku fahimce ni kuma ku yi min uzuri. A lokacin, daga yadda Inaya ta sa mata albarka tana ƙara ƙarfafa mata gwiwa akan aikinta na ceton rayukan al'umma, ya tabbatar mata da Inaya ta gamsu da maganganunta 100%. Shi kuma Hafiz kasancewar irin mazajen nan ne masu sakarwa matayensu ragamar komai, bai taɓa tuhumar ko me za ta ce ko ta aikata ba. Ko da ya ga an daina kai wasu Inaya abin karyawa sai dai sinƙin biredi kawai, bai taɓa tambayar dalili ba. Ko yanzu ba ta yi tsammanin zai nuna mata wani ɓacin rai ba, amma irin wannan ɓare-ɓaren jikin da yake akan tsohuwar shine abin da yake ƙona mata zuciya. A ganinta ba komai zai ƙara janyo mata a gurinsa ba sai ƙasƙanci da rashin godiya akan duk abin da za ta musu nan gaba. Saboda Allah, in banda salon zubar da mutunci da niyyar janyo mata tozarci, kayan karin kumallon da ta hana idanunta koma bacci ta shirya musu ita da shi, shine zai juye nashi gaba ɗaya ya kai musu? Dogon tsaki ta ja, ɓacin ranta na ƙara hauhawa. Ta daɗe a gurin tana sake-sake kafin ta wuce ta ci gaba da shiryawa. Do bayan minti take jin tsaki ƙasa-ƙasa idan ta tuno abin da ya faru.
Haka nan ba da ranta na so ba, ta sake raba nata abincin gida biyu, ta zuba mishi rabi a kulolin shi. To ai barin ragamar gida a hannun mata kamar ka bar mata amana ne. Ya rage nata ta riƙe wannan amana da kyau ko kuma ta ci amana, Allah kuma ya hukunta ta. Dan dai ƙarshen munafiki jin kunya, ƙarshen mace amana kuma nadama. Komai daren daɗewa abin da kai dai shi zai dama. Binta ki ba a hankali. To mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewar ku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.